Al'amarin Maryam kashi na 38. To masha Allah. Ya karɓi jakansa daga hannun bodyguard ya yi cikin gida. Duk bata cikin falukan gidan, abin da ya bashi mamaki kenan. To ko dai bata da lafiya ne? Da wannan tunani ya nufi babban falon gidan, nan ma bai ganta ba. Ya nufi cikin ɗaki, bata nan. Toilet bata nan, kitchen duk bata nan. Ya dawo falo jikinsa a sanye. To ina ta shiga? Ya fara kwala mata kira, "Mimi, Mimi, my love, Mimi love, kina ina ne?" Yana zero sunayenta. Ya rasa inda ta shiga. Can ne ya fara jin dariyanta a bayan labulaye. Ya yi saurin nufar gurin da yake jin dariya, ya yi labulen, ya ganta a tsaye cikin ɗan mini skirt ɗinta black da kuma dark blue na base, wacce ta tsaya rabin cikinta, cibiyarta da cinyoyinta a waje suke. Ta sake kitsonta akan kafaɗunta, ta sa takalmi mara tudu a kafarta. Ta yi kyau sosai. Nan take ji ciwon da ya taho da shi ya yaye. Ya sa hannunsa ya kamo ta ya manna ta a kirjinsa, ya sake ajiyar zuciya. "Mimi love, kin tsorata ni sosai. Na neme ki ban ganki ba." Ta dago kanta daga jikinsa tana dariya tare da cewar, "Da baka ganni a gidan baki ɗaya ba fa." Ya rintsa idonsa tare da cewa, "Kai, Allah ya tsare, hakan ba zai faru ba, Mimi." Nan ta cire masa jaket ɗinsa na su ɗinsa. Yana sambatun kyan da ta yi. Ta hada masa ruwan wanka, ta kai shi har toilet, ta kai shi ta bar shi. Bayan sallar isha ne suka baje akan carpet suna cin abinci. Ta fara kawo masa abinci, tana kawowa, ba ta faɗa masa abin da ta girka masa ba, inda ta gyara fuskarta. Ya dinga sa ta tana ɗauko kayan abincin ɗaya bayan ɗaya, tana tashi a hankali tana tafiya a gabansa, yana tsurawa ƙugunta ido yana kallon abin da yake so. Tana tafiya tana juyi a gabansa, shi yasa yake sa ta wannan zarya. Tana ɗaukowa komai na abin buƙata ta ajiye. Ya dube ta yana so kai tare da cewa, "Mimi, ɗauko mai ruwa mara sanyi." Ta kalli gabansu ta nuna masa robar ruwan nan tare da cewa, "Na kawo maka ai, gashi nan, baka kula ba ne?" Ya dibirbir sai ce, "A'a, ni wani nake so ki ɗauko mini daban, ko faro ko kuma maya." Ta ƙara kallon sa cike da kulawa ta ce, "Me za ka yi da shi?" Ya ce, "Sha zan yi mana." Ya ba ta amsa. Ta miƙe ta kawo masa. Ya sake bin ƙugunta da kallo. Ta juyo tana kallon shi, ta kama shi yana kallon ta. Ganin ta kama shi ne yasa ya kwashe da dariya. Ta juyo da gudu ta faɗo jikinsa tare da cewa, "Dama tafiya ta kake kallo ko?" Ya ce, "Ai ke ɗin ta daban ce Mimi, kin haɗu, kin iya tafiya." Wayar ta sai ta katse musu hiransu da suke yi ta ɗauka. Safna ne ta sa handsfree. Godiyar Burabisko ta yi mata tare da cewa da Allah idan za ta kuma yi ta kira ta, tana so ta koya. Mimi cike da wasa da kulawa ta ce, Ke da tunda na zo ko leƙo gidana baki taɓa yi ba, bare ki ce min wani waye ko ki zo ki ga kanwar taki." Safna ta ce, "Sorry matar yaya, kin san ba a zuwa gidan amare da wuri, musamman ma idan angwaye irin su yaya Bature suna nan masu sa ido a wayi." Bature da ke jin su ya ce, "Na gode." Safna ta yi saurin kashe wayarta tare da cewa, "Yaya, ai ban san kana jin mu ba." Mimi dariya take mata. Ta fara zuba musu abinci, kallon ta yake cikin burgewa ce, "Mimi, kin ƙara sa ni farin ciki, kin min kwalliyar da na fi so, kin dafa mini abincin da na fi so, dole yau na baki in tukuici kuma in biya ki akan shimfiɗar mu." Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Ni dai ba sai ka biya ni ba in dai ta wannan wurin ne gaskiya. Nan kuwa kai sai ka ta yi mini wayo." Ya tuntsire da dariya haɗi da shafo cinyarta da bayan hannunsa ya ce, "Kin yi kaɗan yarinya, yau sai kin san abin da baki sani ba a rayuwarki." Ya saki jiki ya ci burabiskon nan da yawa ba kaɗan ba, yana son shi sosai. Ta yi mamakin wadda ya ci ba kaɗan ba. Ya ce ta ajiye masa ragowar, gobe da safe ta ɗuma masa. Hakan kuwa aka yi. Sai ƙarfe 10 suka kwanta kamar yadda ya ce sai ya biya ta. Hakan kuwa ya dinga binta yana mata hot romance kamar za ta zauce shi ma haka. Nan ne ta fara yi masa abubuwan da take gani ana yi a fim, abin da ya zarce musu tunani. Yau dai Mimi dai ta yi masa abin da bai zato ba. Ga Mimi dai, ga mamakinta, babu raɗaɗi da zafin da take ji duk sanda ya kusance ta, sai wani irin bakon al'amari, wani irin nishaɗi da daɗi da ta ji wadda bata taɓa jin hakan ba, bata taɓa mafarkin akwai irinsa ba. Nan ta kankame Bature tana nishi. Ya kura mata ido cikin farin ciki, a zuciyarsa yake cewa, "Alhamdulillah, Mimi na ta samu, ta samu. Na cika alkawarin da na yi na jiyar da ita daɗin kwanciyar aure. Komai ya lafa." Amma sam ta ƙi su haɗa ido da shi saboda muguwar kunyarsa da take ji yau inda ta zita. Ya dinga dariya yana cewa, "Dole ki ji kunya tun da kin san daɗin ya Bature." Ta ƙara mai da kanta ya ta manna a ƙirjinsa. Suka yi bacci saboda ta ƙi yadda ma ta juyo su haɗa ido. Washe gari da safe a gaggauce ya sha Lifton da ɗumamen burabiskon da ta yi masa. Yana sauri a cikin zuciyar.
Yana ta sauri a cikin zuciyarsa Hanifa kawai yake son gani, har mafarkinta sai da ya shi kansa mamakin kansa yake, menene haɗinsa da ita da har ya zaƙu ya ganta? Mimi tambayarsa take, saurin me kake haka? Yace meeting gare mu ƙarfe 8 yasa nake sauri kar na makara. Ta masa rakiya bakin mota da fatan dawowa lafiya. A lokacin da ya iso bata zo ba domin sammakon da ya buga. Bayan hakan kuma ita ma tana tsoron haɗuwa da shi don gani take ya fahimci shirinta. Sai da goggoriya ta ƙarfafa mata gwiwa sannan ta saki ranta. Da misalin minti 20 da zuwansa ta iso, jiki a sanye ta murda ƙofar ofishin ta shiga da sallama. Ya miƙe tsaye tare da amsa mata, farin ciki kawai ya ji ba kaɗan ba akan fuskarsa. Ya washe baki ce, ranke daɗe, sai yanzu ne? Ta yi ƙiƙam tana kallonsa da mamaki, ba dai har aikin bokan ya fara aiki ba? Lallai ko idan haka ne to bin bokaye abu ne mai matuƙar daɗi da riba, tun daga shi a lokaci kaɗan damuwarta ta tsawon shekaru ta zo ƙarshe. Ya katse mata tunani da cewa, ki ƙariso mana Hanifa, kin tsaya kina kallo na. Ta ƙariso kamar yadda ya buƙata, ta zauna akan kujerar da ke fuskantarsa ta ce, ina kwana sa? Cikin tsadaddan murmushinsa ya amsa, har ma da tambayar ta mutan gida. Ta ce masa duk suna lafiya. Sun ɗan taɓa hira wadda yawanci yana tambayar ta 'yan gidansu ne, kana yake ce mata ta je ta fara aiki tunda suna da aiki da yawa. Gashi jiya ba su yi wani abin kirki ba, time ɗin break ya inda ta zo ba su ma yi wani abu ba. Tana ofishin nasa daga ofishinsa inda ta samu kujera ta zauna dafe da ƙirji tana mai da numfashi. Abin mamaki, kamar a mafarki ta zaro wayar ta yi wa goggoriya sako na cewa komai fa ya fara kankama. Ta tura mata da magana kar su yi waya, tsautsayi ya sa ya ji ta. Ta fara aikinta cikin nishaɗi da walwala. Kan 11 kuwa ta yi mamakin yawan aikin da ta yi. Lallai babu abin da ya fi farin ciki daɗi a rayuwar ɗan adam. Lokacin break na yi ta je ofishinsa inda ta haɗa musu kofi ta ajiye masa nasa, ita ma ta ɗauki nata ta ja kujeran da ke fuskantarsa. Yana kurɓa yana kallon ta, ta ce, ya Bature, wannan kallon fa? Ya ɗan canza fuska da jin sunan da ta kira shi da shi, ya ce, Hanifa, ki daina kirana da wannan suna, gara ki samin wani sunan daban ko ki kira ni da Suleiman kamar yadda kika saba. Tana kallon system ɗin shi ta ce, sabida me? Yace, sabida Mimi kaɗai ne take kira na da wannan suna, kuma da ita na yarjewa haka. In kina faɗar hakan kina tuno mini da ita. Cikin zumuɗi tare da kallon tsakiyar idonsa ta ce, ba ka son tunowa da ita kenan? Ya kalle ta sororo cike da mamaki, kana ya ce, ba wai bana so ba ne, bana son haɗa ta da kowace mace ne a zuciyata, babu wata bayan ita. Ita ɗin ta musamman sai jin hakan ne jikinta ya sanyi. Tabbas dole Mimi ta za ta samu waje, domin ita inda ita ce ba za ta yi wasa haka ba. Tana gamawa da shi kuwa kan Mimi za ta dawo ta gigita zaman lafiyarsu da Bature. Za ta yi amfani da kisa ne ba kaɗan ba. Ai ko Maryam mutumiyar kirki ce, ban ga laifinka ba a wajen son da kake mata. Ina ganin ta na ji ta kyauta, ta kwanta mini, ta burge ni. Dariya ya jin yabon da aka yi wa Mimi, hakan ya sa ya saki jiki suka yi hira sosai. Shi bai mata hiran soyayya ba domin bai ji alamun santa a ran shi ba ko kaɗan. Yana dai jin in bata kusa da shi ko kuma bai magana da ita ba babu zaman lafiya ne kawai. Wannan ita ce mafarin soyayyar Bature da Hanifa, wadda a kwanaki kaɗan suka yi shakuwa. A ofishin suke ini, kana idan ya koma gida su yi waya. Kuma ko bai kira ta ba ita za ta kira shi. Ba da ɓata lokaci ba kuwa ganin wankin hula zai kai ta dare ta bayyana masa ita fa har yanzu tana son sa kuma a shirye take ta aure shi ko da kuwa za ta je matarsa a cikin na huɗu ne. Gogoriya ce ke ƙara zuga ta tana angiza ta suna bin 'yan tsubbo duk inda suka ji sabon wani boka, da na gaskiya da na ƙarya da 'yan damfara. Ita kuwa burinta kawai ta samu Bature, domin har yanzu bata zo kan Mimi ba. Da alama kuma ya samu, domin son ta yake da gaske da kuma nuna mata cewa yana son ta zai aure ta ɗin. A ɓangaren Mimi dai ta fuskanci canje-canje ba kaɗan ba a gun mijinta, yawan yin waya da kuma abubuwan da dai baya yi a gabanta. Amma bai canza mata ba a wajen mu'amala ko kulawar da yake bata. Bata cikin mata masu zargin mazajensu, don haka bata ɗauki yawan wayarsa a bakin komai ba, sai dai yanayin aikinsa. Sannan kuma ita ba uwarsa ba ce da za ta tsiye shi, bare kuma ta yi masa bincike akan abin da yake yi. Kuskuren da mafi akasari matanmu na yanzu suke tafkawa kenan. Wata sabuwar matsala kuwa, wata Asabar da safe ne ya kama saura kwana 4 ko 5 a ɗauki azumi. Da misalin ƙarfe 10:30 a kwance take a falo, sanye take cikin kayan sanyi na riga da wando, haɗe take da hula, bata ɗaura ɗan kwali ba sai hular ta sa a kanta. Kayan tafiyin kalo ne, ruwan ruwa ake wadda ya sauko tun misalin 8, hakan ya sa garin ya ɗauki sanyi. Bature ya fita wajen ɗaurin auren abokinsa. Yawanci in ana ruwa bacci take yawan yi, to yau ɗin ma hakan ko tai. Tana ƙudundune kan doguwar kujera, ta kashe wutan falo kuwa.
Bacci take mai daɗi. Ya shigo ya yi amfani da wayarsa wajen haskawa. A kwance ya hango ta a gudundune a kan kujera. Ya sunkuya jikinsa, kwanta jikinta shaf, har safa kai ta sa ta rufe jikinta har kafanta, duk da haka tana jin sanyi. Ya kashe mata AC, kana ya cire babban rigarsa ya ajiye akan kujera, ya je ya ɗaga ta baki ɗaya kwanta, kana ya kwantar da ita a kansa. Luk ta a jikinsa, ya san ta farka, ta ƙi buɗe ido ne. Ya fara ƙoƙarin cire mata rigar jikinta, ta riƙe rigar gam, ya fara mata cakulkuli. Dariya take, yana lasar wuyanta da cakulkuli, yana motsa mata jiki inda gari ya yi luf. Ya marerece ce, "Mimina, in na yi yanzu za ki bani an jima na yi da daddare?" Harara ta yi masa na wasa tare da cewar, "Ka ji ka fa, sai ka ce in kai yanzu an jima za a baka da daddare, iya yi kawai. Sai ka ce za ka iya yi, ragon maza kawai." Ya zaro ido yana mata kallon mamaki tare da cewa, "Ni ɗin ne ragon maza, Mimi? Wallahi yarinyar nan ki rena ni." Ta yi fari da ido ta ce, "Ba dole in ce maka ragon maza ba, tunda makwancin mu ɗaya da kai. Wai wani rainin ma ai sai ran da muka yi wanka tare." Ya miƙa hannu zai kamo ta tare da cewa, "Lallai yanzu kan zan nuna miki ni ɗin ba rago ba ne." Da gudu ta zura suka fara tsere-tsere a falo, inda ya nasarar damƙo ta, ya cire riga, ya rage daga shi sai dogon wandon shaddar da ke jikinsa, ya ce, "Wayyo Allah, sai kin nemi mai ƙwatar ki yau a gidan nan, yarinya." Nan ta fara bashi haƙuri tana marere cewa, ya ce, "Baki isa ba ai, daga dama ɗaga miki kafa nake, tunda kika ɗauki abin a matsayin ragwantaka, to za ki gane ke ɗin matar gwarzo ce." Ai kuwa ranan ta gurzu ba kaɗan ba a wajensa, tun tana iya magana har sai da ta yi shiru. Da ya ga tana kuka, kana ya ƙyale ta, ya yana binta da kallon shauƙi, ya ce, "Ke ma ɗin dai babu laifi jaruma ce, amma dai nawa jarumtakar ta fi taki, tunda har kika gaji ni kuma ban gaji ba." Washe gari Sunday Farida suka iso Najeriya. Mimi bata je gidan ba sai ranar Monday. Mazajensu sun fita aiki, sun sha hiransu na yaushe gamo inda suka dawo, inda Bature ma nan ya zo suka ci gaba da hira. An fara azumin watan Ramadan, baki ɗaya sun mai da hankalinsu ga ibada. Abinda yanzu Mimi ta lura da shi dai, ta samu sauƙin yawan buƙata na ya Bature ƙwarai. Abinda ta lura da shi shine ba shi da yawan buƙata ko da a baya ma ɗin, saboda shi ɗin farin shiga ne, amma yanzu da abin ya zame masa jiki ma sukan iya sati guda ba tare da ya nemi haƙƙinsa ba, sai dai abin da kullum baya iya haƙura da shi. Yana maƙale da ita yana romancing ɗinta. A nasa ɓangaren kuwa, duk da ya san baya cikin jinsin maza mabukata, amma sai ya fuskanci Mimi ta fi shi raunin buƙata, don kuwa ta hanyar romancing kaɗai take biyan buƙatarta. Amma duk sanda ya nemi haƙƙinsa, ko da ba ta buƙata, za ta taya shi kuma ta ƙarfafa masa gwiwa ba tare da ta nuna damuwanta ba. Yana ƙara godiya ga Allah bisa wannan haɗi nasa da ya yi masa shi da Mimi masu buƙata kusan iri ɗaya. Ya san da jarababbiya ya aura da bai zauna lafiya ba. A cikin azumi ta dage da ibada da kai buƙatunta gurin Allah da roƙon haihuwa in alkhairi ce a gare ta, idan ba alkhairi ba ce ya bata haƙurin jure rashin haka. Takan tusa Bature a gaba su kwana suna na filfilo, tun bai saba ba har ya saba, idan bata tashi ba ma zai tashe ta. Alakarsa da Hanifa kuwa tana nan dai kwan gaba kwan baya, saboda tasirin addu'ar da suke yi. In ta banko masa wani asirin, sai ka rantse gobe zai tura a yi musu aure, amma kuwa addu'o'in da suke kan yi sai ka ga abin ya zo fi ya lalace. Amma idan ya sake shi sai ya watsar da ita, ko da kiransa ta yi a waya sai ya ce mata menene, idan ta masa maganar soyayya ya hauta da masifa, in ta zauna kusa da shi ya buge ta. Akan faɗa mata duk inda za ta je cewa Mimi ne ke ɓata mata aikinta da addu'ar da take wa mijinta. Don haka Hanifa ta yi wa Mimi wata irin muguwar tsana da shan alwashin cewa sai ta wulaƙantar da rayuwar Mimi, sai ta lalata rayuwarta duk sanda ta samu dama. A ɓangaren kasuwancinsu kuwa, 15 ga azumi kuwa aka yi bikin buɗe sabon ƙaton shagon da Bature ya buɗe musu mai hawa biyu, sama da ƙasa ne, a kusa da wani shagonsa na sai da ƙofofi. Nan aka gyara aka zuba kayan da aka siyo da ita da Farida a tafiyar da suka yi. Ya cika makil da kaya, tun daga kan ƙananan kaya, lesishika, takalma, jaka da abubuwa dai, da kuma sarƙoƙi da kayan batik dai masu kyau. Wurin dai an saka mishi suna Farida da Maryam. Batik ɗin nan ya yi yadda ya kamata. Ya samu amintattun yaransa ya zuba a wurin domin su kula da business ɗin nan ta kowane ɓangare.
Haka abin yake tafiya. Bata fasa ɓangarorin business ɗinta ba duka. Ta je ta karɓo kayan da aka saro mata, inda duk abin da za a yi. Mama da Fati har nan suka zo Abuja. Kana Fauza na nan a Lagos, inda ya Bature ya tallata mata gurin 'yan aikinsu. Tana ciniki sosai ita ɗin ma kuwa, shi ma haka. Abubuwa da yana tafiya yanzu dai ita da Farida sun fara da kafar dama, domin guri ya yi suna ba kaɗan ba. 'Yan kwalisa a garin Abuja a ƙanƙanin lokaci suke zuwa. Dama kuma faɗar manzon Allah ce, in dai mutane biyu suka haɗa kai gurin ciniki, in dai ɗaya bai nufi ɗaya da cuta ba, to tabbas Allah zai zamo na ukunsu, ma'ana cikin cinikin zai yi albarka. Wannan faɗar bakin da baya ƙarya ne, inda ta shawarci a Bature akan ya dinga yi wa 'yan uwansa raunana kayan sallah har ma da wadatattun ɗin, domin hakan na ƙara danƙon zumunci da tausayi tsakani. Nan ya yadda da shawaranta, ya bata kwangilar sayan kayan da ya dace da kuma ɗora mata riba. Ita kuma ta yi wayo ne, inda ta yi waya Kantin Kwari, sabon shagon da ake yake tashi a yanzu, wato Tahir Investment, aka tura mata hotunan atamfofi yan 4,500 ta tura masa, ya ce sun yi, ta ɗora riba a kai. Ta ki ɗorawa domin cewa ta yi ai abin zumunci ne, ita ma tana son ladan. Nan suka zauna aka yi lissafin mutanen da za a siya ma waɗannan kayayyaki atamfofin, mutum 56 ne. Ya ce to a cika ya zamo 70 saboda kar a manta da wasu. Su Momi kuwa da ‘yan uwansa da mama a gurinta ya saya musu haɗaɗɗun lesussuka da mayafai. Ta riga shi tafiya garin Kano saboda shan ruwan da suka saba yi a gidansu, duk family suna haɗuwa, kuma shi dai bai samu hutu a gun aiki ba. Farida ma a halin yanzu ba za ta taho ba, za su taho da Ishak. Ranar da za a ɗauki azumi na 20 ranar ta tafi, a ranar da za a yi shan ruwa a gida. A jirgi ta tafi saboda wahalar mota ga azumi. A zahar na yi tana nan tana baccin gajiya. Ragowar 'yan gida suna tsakar gida ana aiki yadda aka saba. A gidan mama ta sauka, tunda dai gidansu babu ya Bature, kuma ba za ta iya zama ita kaɗai ba. A ranar ta yi farin ciki mara misali, ga ta ga 'yan uwanta suna shan ruwa babu tsangwama kamar shekarun baya da ake ci mata mutunci saboda rashin aure. Lallai haƙiƙa aure ni'ima ne, ni'imar Ubangiji ne wadda yake bawa, ba kowace 'ya mace ne take samun hakan ba. Yau ita kenan ake kula da ita, ake ririta ta kamar ba Mimin mama ba, wacce takuran babba da 'ya'yansa yasa ta kusa haukacewa, amma yanzu kowa yana ririta ta, yana nan nan da ita. Dama Rashida ce matsalar ta, to ita ma yanzu ta ga duk ta rame ta fita hayyacinta, alamar akwai abin da ke damunta. Bayan gama shan ruwa cikin nishaɗi kowa ya watse, Fatima haka, babu wadda bai tafi ba. Mimi ta bi ta suka babu yadda bata yi ba, Mimi ta bi ta su kwana, ta ki, cewa ta yi gurin mama za ta kwana, idan ya so in ta zo kwana a gidanta sai ranar da za ta haihu. Fati ta yi dariya ta ce na kusa ai. Kwananta 2 da zuwa ta ɗebi kayanta ta kai wa Momi tare da yi mata bayani. Momi ta yi farin ciki ba kaɗan ba, farin ciki ne ya hana ta magana, ta ce haƙiƙa lallai mace ta gari ita ce jin daɗin duniyar rayuwar auren ɗa namiji. Abin da ya Bature bai taɓa yi ba a rayuwar shi duk arzikin shi, gashi yau Mimi ta saka shi yayi. Lallai kuwa madalla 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 da mace ta gari mai hankali da zurfin tunani irin Mimi, wacce ba ta ƙyashin mijinta yi wa ‘yan uwansa. Nan ta kira Daɗi ta nuna masa, shi ma Daɗi godiya ya ba kaɗan ba haɗi da sa albarka. Momi ta haɗa ta da Little suka je a mota aka dinga kai wa duk wadda aka yi lissafin kayan su za a bashi, suka diga godiya. Bayan sun gama ne ta je gurin primary assignment ɗinta, tun da hutun da suka bata ya ƙare, jarabawa ma suna nan dab da sallah za su gama, inda aka yi hutu ƙarfe 4 za su wai wajen ƙarfe 4 suka gama komai saboda za a ɗauki sabbin ɗalibai. Ta samu nutsuwa sosai, zaman gida ya mata daɗi ita da mama, sai kuma su anti waɗanda babu ba yabo ba fallasa, ba sa rabo da faɗa mata baƙar magana ko habaici, wadda hakan yanzu bai dame ta ba. A can garin Abuja kuwa kewar Mimi ne ke damun Bature, domin yawanci kullum suna tare da Ishak, domin a gidansa yake shan ruwa. Sukan raba dare suna hira da Mimi har izuwa lokacin sallar tahajjud suke kashe waya ya tafi masallaci ibada. Kwana 4 kacal da tafiyar Mimi, da yammaci ana shan ruwa, Amina ƙanwar Ishak ta zo gidan Ishak a Fujajen, suka gaisa da Farida. Ta tambayi Ishak, ta ce yana ofis, amma ta san duk inda yake yanzu yana hanya, dan a gida yake shan ruwa shi da Bature. Ta kwalo ido jin sunan Bature, ta ce a nan gidan Bature ke shan ruwa kenan, da gaske Maryam bata nan? Farida ta kalli idonta da mamaki ta ce wani ne ya faɗa miki bata nan ko kuma yaya a nan yake shan ruwa?
Amina ta yi saurin sai ta kanta ta ce, "Na yi mamakin jin ta yi tafiya cikin azumi ne." Farida ta yatsa na fuska ta ce, "Ok, Kano ta je, ba wani guri ba." Bata jima da zama ba, minti 15 suka zo inda ta miƙe ta ce, "Ya Isha, magana nake so mu." Ya kalli agogo ya ce, "Bari a sha ruwa sai mu yi." Cikin zakuwa ta ce, "Da matsala ne, ba na son in kai shan ruwa." Ganin ta damu ne ya ce, "To mu je ciki." Har cikin bedroom ɗinsa suka shiga. Ta ce, "Ba na son Farida ta je abin da zan ce ne." Suka zauna kan sofa. Bata sani ba shi bata sani ba Farida ta biyo su, don san bata yadda da yanayin da Amina ta zo ba. Nan ta riko hannun Ishak, cikin tashin hankali ta fara magana, "Ya Ishak, Umma ta turo ni, ta bani tabbacin cewa Mimi bata nan, kuma Bature a nan gidan yake shan ruwa, kuma ta turo ni ne wai na zo na tinkare shi in ce ina son shi, saboda shi nake aure, ina jiransa. Idan na yi hakan za ta ji da ragowar matsalan. Akwai kuma abin da za ta yi wai idan na faɗa masa na bar mata ragowar aikin in na yi wannan. Dama kuma tun kwanakin baya tana turo ni in je gidansa ko ofishinsa in masa maganar, na ki zuwa. Shine yau ta ce idan ban zo ba za ta tsine mini, don in bata in na ɓata mata shirinta da take a kaina, to tun lokacin bikinka take shiri, to lallai kuwa zan samu matsala." Haka lokacin dinan nan da aka yi, Ishak ya yi kasake yana kallon Amina wadda wannan cikin yanayi yake sauraron tatsuniyarta. Me yasa Umma ke haka ne? Wannan shi take shirin zubarwa da mutunci, ta ɓata masa zumuncinsa da amininsa. Dama wannan ne dalilin da yasa ta tsani Mimi. Maganar da Farida ta yi kenan yasa ta katse masa tunani, inda ta ce, "Kan ubancan tashin balagar tsuntsaye, Mimin za a shirya ma wannan tuggu? Na san akwai abin da ake kullawa yasa aka kule uwar ɗaki." Ishak ya miƙe riko hannun Farida ya zauna da ita gefen sai ya ce, "Farida, kar ki faɗa wa Mimi wannan magana ko Bature. Idan kika yi haka mutuncin mahaifiyata zai zube a idan su. Ki bari zan ji da maganar, kuma zan je na yi magana da Abba da ita umman kanta." Nan ta daidaita maganar ɗin da sun da abin da ake magana, inda sai Farida, "Ki bar maganan a nan dan Allah." Ta turo baki ta ce, "Ai ko ba zai yiwu ba. Haka kawai a sa yarinya a gaba bayan wahalhalun da ta sha, ba za a bar ta ta huta ba? Ba a san wahalan da ta sha zuwa yanzu ba. To idan ka ga na bar maganan nan a nan, to sai in ka tabbatar min da maganan za ta mutu daga nan." Amina ta karkata kai cike da tausayi ta ce, "Anti Farida, ba haka abin yake ba, kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa shiga tsakaninsu ba saboda na san yadda suke son juna. Ina da wanda nake so da masoyina. Umma ce bata amince ba. Ita take shirya duk wannan abin, ba laifina ba ne. Ban taɓa sawa a raina ina son Bature ba." Jin hakan ne yasa Farida ta ɗan sauko. Ishak ya ce, "Kenan, idan kika je gida ki ce mata kin yi abin da ta saki, sannan ki faɗa ma wanda kike so ya turo iyayensa kafin sallah a yi muku magana. Ni kuma zan zo na yi magana da Abba. Ke kuma Farida ki sa a ranki ba za a yi haka ba. Ba zai yiwu ba ma in bar Mimi ta yi kishi da Amina insha Allahu." Farida ta murguɗo baki ta ce, "Beta." Ta miƙe ta fice. Amina ma ta tashi ta tafi gida. Da daddare je gida kamar yadda ya alƙawari, ya samu abbansa ya masa bayanin komai. Ya yi mamaki na halin Umma, irin son zuciyar da take da shi, ce, "Ƙyale ta, kar ma ku yi magana, kar ka faɗa mata, ni kuwa zan jaddada hakan ne. Zan yi wa Amina magana ta turo mana min nata." Saura kwana 2 sallah suka tattara suka yi Kano domin bikin sallah, kuma a jiya aka karɓi kuɗin auren Amina da saurayinta, wadda Umma bata san dawan garin ba, amma labari da ya zo mata kamar za ta yi hauka, sai da Abba ya ce muddin ta ƙara wani magana a bakin aurenta ta yi saduda. Farida kuwa a lokacin hankalinta ya kwanta ganin Amina ta fita daga rayuwar Mimi. Farko kenan daga cikin littafin Rahama Muhammad Hajiya Maman Kairat, Rayuwar Maryam, kashi na 38. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe na labarin namu kuwa, lokacin da ya iso kuwa ya yi mamaki ƙwarai da ya tarar da Mimi a gidansu da ke NNDC. Ta gyara gidan kalkal, komai nit, da taimakon sabuwar 'yar aikin da Momi ta ɗauka mata. Kamar ta shiga zuciyarsa, dama wanka yake sanyi, inda ya je gidan mama ya ɗauko ta, sai gashi zai je gidan mama ya ɗauko ta kai, sai gashi ya same ta a fili. Ya ce, "Kai, mace mai hankali da tunani ta yi a rayuwa." Ranar kuwa ta sha aiki baki ɗaya, mazan wato ƙannensa da kuma Ishak a gidanta duk suka sha ruwa, inda ta fuskanci ɗabi'a ne na Bature, yana son nasa ya zo kusa da shi, domin duk sanda ‘yan uwansa suka zo gidansa yakan rasa inda zai saka kanshi. Ana gobe sallah aka yi mata yawa aiki, ya mata yawa sosai ita da Aisha, sunan sabuwar mai aikin ta kenan. Ranar kuwa an sanar da ganin wata tuntuni. Nan ta kwaɓa funkasau da duk abin da take buƙata. Tun ƙarfe 4 ta tashi bayan.
Ta ɗora abin da za ta yi, ta yi duk wani girke-girkenta sai da ta gama komai, inda Bature ya yi shirin tafiya Idi. 7:30 ya fito cikin falo inda tawagar 'yan uwansa ke jiransa domin su tafi Idi tare. Fiskansa da murmushi da tsantsar farin ciki wadda yake ganin kowanne daga ciki da kofin ti wadda Mimi ta dafa yana kurɓa. Nan suka dinga gaida shi, ya amsa tare da musu barka da sallah. Ishak ya miƙa masa hannu suka gaisa. Mimi ta miƙa masa kofi shayi, yana kurɓa da sauri domin sun so su yi latti. Yana ajiye kofin ta matso ta ɗora masa hularsa ta gyara masa ita, kana suka fice. Kan su dawo ta wanda ta bawa aikin waina wato masa ta gama komai domin an gama, inda ta shimfiɗa musu ledar cin abinci bayan sun gama. Babba ne inda aka jera musu kowa da nau'in abin da yake buƙata, gashi nan ya ɗiba, gano ga drinks na kwali, ga zoɓo, ga kunun aya, duk ta ajiye. Matansu suka dinga kawo musu abincin sallah, duk wacce ta kawo Mimi tana nan tana ajiyewa. Farida ne ta ƙarshen kawo nata girkin, ita kuwa Yasmin uwar malalata snack ta yi kawai da haɗin pepper chicken, inda ta zuba na gidan Momi ta bawa Aisha kuɗin keke napep ta tafi ta kai na gidansu kuma mama ce ta turo Uzaifa ya karɓa domin ba ta da ɗan aike. Tana sauri ne domin tana so ta gama komai kafin su zo ta yi wanka. Fati kuwa ɗan aikenta ta bawa nata abincin ya juya mata da shi, ta koma ta gyara komai, shi kaɗai ne ya rage mata ɗakin ɗin, inda ta yi wanka ta yi kwalliya ta gama komai. Ta ɗan yi rama ba mai muni ba saboda azumin wata guda ba wasa ba. A cikin kayanta wadda ta ɗinka na biki ne ta ɗauko wani leshi wadda har yanzu bata sa ba domin bata fi sakawa, ba ta saka ƙananan kaya kai. Bayan ta gama komai ne ta shirya, tana ta sa turaren wuta ne a bona, tana gama komai tana turare jikinta, kana ta sa na ɗaki tana feshe ko ina har zuwa kicin. Suna shigowa falo, ƙamshin turaren abinci da ƙamshin abinci da na turare ya musu maraba, komai tsab gwanin sha'awa. Suka zauna suna cire manyan riguna za a kwashi girki, shi kuma ya nufi kicin don wanko hannu. Ya samu gimbiyar tasa a tsaye tana cire wayar bonan nan daga jikin soket ɗin wuta. Ta bayan ta ya lallaɓa ya zura hannunsa a ƙugunta ya riƙe ta, ya kwantar da kansa a wuyanta yana shakar ƙamshinta. Kicin ɗin ma kalkal kamar ba a yi aikin komai a ciki ba, sai ƙamshin turaren wuta yake. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kun dawo?" Bai ba ta amsa ba sai kallonta da yake ya furta sunanta, Maryam. Ta amsa da na'am ya Bature. Ya zarce da faɗar, Allah ya miki albarka, Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi, ya ba mu zuri'a ta gari. Allah ya sa ke ɗin ki zama uwar gidana a aljanna. Idan ta cike da ƙwalla na jin daɗin addu'ar da ya mata ta ce, "Amin ya Bature, amma mene kake min wannan kyakkyawan addu'a?" Ya kama fuskanta ya juyo da shi dab da nasa ya ce, "A cikin abin da bai fi wata 4 da auren mu ba kin cika min burika na da yawa. Burina wadda kika cika na yau shine haɗa mana abincin sallan da kika yi da ni da ƴan uwana da ƙannena. Na daɗe da wannan buri na ga na haɗa wannan taro ranar sallah, sai gashi ba tare da na faɗa miki ba kin yi haka. Kin yi mini kwalliya, kin gyara min gidana, kin sa ni matuƙar farin ciki Maryam. Allah ya biya ki da aljanna." Ta amsa da amin. Ya kamo ta ya rungume ta, ta saurin ture shi gefe tana kallon ta. Ya kalle ta da son ƙarin bayani ta ce, "Za ka kunce min ɗaurin da na yi shi da ƙyar ba kaɗan ba." Ya kama ya cire ɗaurin ɗan kwalin ya ce, "Ai dama ban gama ganin kyakkyawan kitson da aka yin ba, sai na saka an jiƙa shi zan ji daɗi." Dariya ta yi ta ce, "Ai ka riga ka makaro, babu waye." Dariya kawai ya ce, "Ni za ki yi ma wayo ko? Na san ƙalau kike, lokacin ai bai yi ba. Haba Mimi Love, na yi ƙoƙari fa tun kan azumi matsayina na ango." Ta kwashe da dariyar shaƙiyanci ta ce, "Ango ko angogu?" Kamo ta ya ce, "Za ki ga angogo, don ke kuwa zan goge anjima." Ya manna mata rafar 'yan 200 sababbi ya ce, "Wannan ki sallami waɗanda ya kamata na barka da sallah." Sannan ya sake manna mata wani ya ce, "Wannan kuma naki ne." Sun koyar da kai ta yi har ƙasa tana masa godiya. Ya sauri riko ta ya ce, "Adana godiyarki, an jima ki mini akan gado." Ya wanke hannunsa ya fita yana cin abinci gurin su Ishak a falo. Ita dai shi kawai ta haɗa ta sha ta kwanta don gajiya. Shi kuwa suna gamawa ya fita da shi da su Audu sai gaishe gaishen sallah na gidajen yan uwa. Baccinta ta yi babu wani damuwa, ba wadda ya tashe ta sai baƙi ne da take yawan masu zuwa yawon sallah da masu kawo abinci. Ƙarshe ma dai sai falo ta dawo ta kwanta saboda Aisha tana ta zaryan tashinta. Hakan ya sa ta zauna. Da azahar ta je ta yi sallah. Bayan ta ci fruit ɗin nan ta san za su kawo mata ni'ima a jiki. Har gumba sai da ta haɗa da na madara ta shanye. Wajen 3 matan suka shigo, su Yasmin, Farida da dai sauran matan yan uwansu, inda suka shigo a layi Inda cikin nishaɗi Mimi ta ɗauko musu kajin da ta soya da kunun aya suka ci ana mai da komai. Basu tafi ba sai magariba kowa ta koma gidan mijinta domin su yi wa mazajensu tarba na dawowa da kuma barka da sallah. Wannan kenan, na huta sai gaba kuma.